علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك السلام عليكم ورحمة الله. A darasin da ya gabata mun tsaya ne ƙarshen aya ta 53 cikin wannan sura mai albarka, suratul Araf. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 54. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambayar farko yana cewa daga Malam Mahmud Hudu Husaini, ya ce menene hukuncin Sakkwata wanda suka ɗauki azumi a ranar Litinin? Wallahi ni ban san waɗansu Sakkwata da suka ɗauki azumi ba ranar Litinin. Daga gidan Garada layin Bohol. Okay. Wanda ne suka ɗauki azumi ranar Litinin, idan yana nufin a wannan shekara ta 1426, sun saba wa jumhurin musulmai. Abinda ake nufi da jumhurin musulmi, ma'ana mafiya yawan musulmi, domin al'ummar musulmi na duniyar musulunci sun ɗauki azumi ne ranar Talata. Da haka duk wanda ya ɗauki azumi ranar Litinin ya saba al'ummar musulmi, da haka kuma baya da azumi kenan. Don abinda ya shafi azumi, ɗaukan shi ko ajiye shi, da abin da ya shafi ƙaramar sallah ko babbar sallah, dukkan su waɗannan, kamar yadda na sha faɗa a wuraren karatu, ibadat ne jama'iyya. Abin da ake nufi da ibadat jama'iyya, wani mutum shi kaɗai ko waɗansu tsirarin mutane su ‘yan kaɗan ba sa kaɗaita da ɗaukan azumi ko ajiye shi, ba sa kaɗaita da yin sallah ƙarama ko babba su kaɗai. Dole al'ummar musulmi ne gaba ɗayansu ko mafiya yawansu in sun yi azumi ko sun ajiye suka ce sallah ko suka ce yau layya ko gobe layya, sannan ake kidaya wannan ɗin a matsayin azumin ko ƙaramar sallar ko babbar sallar. Amma wani mutum shi kaɗai ko waɗansu mutane cikin cokali su kaɗai su kaɗaita da yin sallah ko azumi ko layya, to ba a kidaya azumin su a matsayin azumi ko sallar su a matsayin sallah ko layyar su a matsayin layya. As-sawmu yawma yasumu an-nas, wal fitru yawma yuftiru an-nas, wan nahru yawma yanharu an-nas. Hadisin Aisha, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Manzo Allah ya ce azumi ranar da mutane suke azumi, sallah ita ce ranar da mutane suke yin sallah, layya ita ce ranar da mutane suke yin layya. Malamai suka ce lafazin annas yana nufin ghalibun nas, aksarun nas, mafiya yawan mutane. Ranar da kaso mafi tsoka suka ɗauka a matsayin ranar layya, ranar azumi, to wannan ita ce ranar layya a wajen Allah, ranar azumi a wajen Allah, ba ranar da wani mutum shi kaɗai ko waɗansu mutane su kaɗai a ƙauyensu ko a unguwarsu malamin su ya musu fatawa haka kawai suka saba jumhurin musulmai, mafiya yawan musulmai. Wannan son zuciya ne, ba daidai ba ne. Wannan ya ce take da asalin jikar siminti din, me hukuncin haka cikin addinin musulunci? Ina jin lokacin da muke karshe-karshen suratul An'am mun yi magana akan wannan, yayin da muke fassara wa awful kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi ahdi Allahi awfu zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Yayin da muka fassara wannan aya mun yi bayani akan cewa hakan ha'inci ne, kuma hakan bai halatta ba, kuma ya kamata 'yan kasuwa su daina yin irin wannan. Duk wanda suke irin wannan da kayan abinci ko kayan siminti, to su tabbatar cewa suna cutar al'umma ne, su ɗin azzalumai ne. Kuma ya zama wajibi ga gwamnatocinmu a mataki na ƙananan hukumomi da na jiha a ɗauki mataki ga ɓata garin 'yan kasuwa masu ɓata kasuwanci, don waɗannan su suke jawo musibo a cikin ƙasashenmu. Ya kamata a ɗauki mataki a kansu, a ɗauki kwakwarar doka da za ta hana ka, domin suna cutar talakawa, suna yi wa tattalin arzikin ƙasa barazana, suna zaizaye tattalin arzikin ƙasa, kuma su kansu suna sanya rashin albarka a cikin dukiyarsu, domin albarkar dukiya shine ka same ta ta hanyar halal, yawanta ba shi ke kawo albarka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa abin da yake ɗan kaɗan mai albarka ya fi mai yawa wanda yake babu albarka a cikinsa, au kama kala alaihi salatu wassalam. Da haka ya kamata a yi hattara akan wannan. Wannan kuma tana magana akan cewa ita da mahaifiyarta su biyu duk suna zuwa makarantar Islamiyya, kuma ajinsu ɗaya.
Kuma ana yi musu wa'azi. To amma abin mamaki, ita da kanta ta sha ganin mahaifiyarta tana sanya magani na sihiri a cikin abinci ta zuba wa babansu ta bashi shi. To yanzu yaya za ta yi da wannan mahaifiyar tata? Yadda za ki yi da ita shine sai ki faɗakar da ita, ki nuna mata cewa abin da take yi haramun ne, abin da take yi bai dace ba. Ki iyakacin ƙoƙarin ki tsakanin ke da ita ki faɗa mata. Idan ta ki ji sai ki faɗa mahaifinki. A nan gurin ba ki ci amanar ta ba, ki ce to baba fa abincin da kake ci ya kamata ka daina ci dan ana zuba maka wani abu a ciki, na gani. Kuma ya kamata ma kafin ki mata wa'azin ki ɗauki wani kullum maganin ki ajiye a wani wuri ki ɓoye, dai idan kin faɗa ta ki ji to sai ki nuna ki fito da shi a matsayin shaida. Amma idan ta ji ta daina kin ga shikenan sai ki binne ki ɓoye shi a wani waje, shikenan ba sai kin nuna ba. Amma wannan bai dace ba. Wannan yana tambayar ayoyi guda uku, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun cikin suratul Hajj. Wai me yake kawo wannan abubuwa haka ne? Ina jin cikin irin mic din masu rikodin ɗin nan ne kowa ya kamata ku bincika dai daga gobe, idan irin da yan kasuwa ɗin nan ne mu ba shi haƙuri ya cire. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, yadda fa rubuta nake karantawa. Fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Ina jin na sha yin bayani akan waɗannan ayoyin lokacin da muke tafsirin suratul Hajj, na yi lokacin da muke tafsirin sa'ala sa'ilun bi'azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi', shi ma na yi bayanin cewa babu cin karo da juna tsakanin waɗannan ayoyi guda uku. Abdullahi dan Abbas yayi bayani akan su. Ayar da ke cikin suratul Hajj, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, wannan tana magana ne dangane da kowane yini ɗaya daga cikin yini shida da Ubangiji ya halicci sama da ƙasa a cikinsu. Allah ya halicci sama da ƙasa a cikin yini shida. Khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. To waɗannan yini guda shida kowanne ɗaya daga cikin su lissafin girmansa inda za a kidaya a lissafin ku daidai da shekara 1000 ne. Wa inna yawman inda rabbika, kaga Indiya din ta tantance Indiya inda rabbika, wa inna yawman inda rabbika, yini ɗaya a wurin Ubangijinka ka alfi sanatin mimma ta'udun, kamar shekara 1000 ne a lissafin ku ko kidayar ku ko mutane. Amma wanda ke cikin suratul sajada kuwa, yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun, wannan ana maganar tazarar da ke tsakanin sama da ƙasa, tazarar da mala'iku ke ci tsakanin sama da ƙasa, tunda kullum mala'iku na zuwa su koma, su zo su isar da saƙon Ubangiji su koma su ba da bayanin me suka yi. Wannan tazarar da suke ci zuwa da komawa a kayan sufuri mafi nisa, mafi hanzari daga cikin kayan sufurin da muke amfani da su, inda za mu yi tafiya da shi, to wannan yini ɗaya ɗin to kamar shekara 1000 ne, to kamar tafiyar shekara 1000 ne tazarar da mala'ika ke ci a yini guda. Mu idan da za mu yi amfani da kayan sufurin da ya fi kowanne hanzari cikin kayan sufurin da muke amfani da shi, to tafiyar wato shekara 1000 ne. Don ya ce yudabbir al'amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi mata fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Amma wancan kuwa fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, wannan dangane da yinin ranar tashin kiyama kenan. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij ta'ruju al mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamila. Yinin ranar tashin kiyama girmansa da faɗinsa kamar shekara 50,000 ne a lissafinmu na duniya, yinin tsawon shi. Wannan da haka malamai suka haɗa waɗannan ayoyi, kaga ba su ci karo da juna ba. Wannan mai tambaya tana cewa wai me yasa mata mazajen Hausa ba su da kishi? Haka take. Dogon wasiƙa ta yi har kusan shafi 1.5. Abinda ta faɗa ta ce ita iya nazarin da ta yi ta lura namijin Bahaushe baya da kishi. Hujjarta a nan gurin shine ta tattauna da sauran 'yan uwanta mata, sai daga cewa irin matsalar da take gani haka sauran 'yan uwanta mata suke faɗa mata.
Bahaushe ne mutumin da zai ƙyale matarsa, kanin shi ya shiga, abokinsa ya shiga, kanin abokinsa ya shiga, abokanan kannansa duk su shiga wajen matarsa, kuma baya damuwa. Kuma ko da mutum, ko da ita matar ta nuna ba ta sha'awa, shi baya damuwa. Ta ce abin takaici da bakin ciki, shi mijina na kawo masa tafsirin suratul Nur wajen kullum wa kullum mu'minati yaghdudna min absarihinna, na sa ya ji bai yi amfani ba. Na kawo masa tafsirin suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin, ya ji bai yi amfani ba. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, ya ji bai yi amfani ba. Abin da yake da bakin ciki shine yawanci yaran da suke shigowa ko cikin kannan mijinka ko cikin abokanan kannan miji ko cikin abokanan miji din, wallahi zaka ga wani yaron ya fi mijinka kuruciya, ya fi shi iya ado, ya fi shi kwalliya. Amma fa ina faɗa da tsarkin zuciya, kaji tana faɗa da tsarkin zuciya. Eh, ta ce haka dai suke. Ta ce abin tambayar a nan gurin guda uku ne. Tambayar a nan ita ce, shin imani ne, shin rashin imani ne yasa Bahaushe baya kishin matarsa? Ɗaya. Ko rashin fahimtar addini ne yasa Bahaushe baya kishin matarsa? Biyu. Shin me yasa mafiya yawa daga mazajen Hausawa wato ba su damu ba da tsare mutuncin iyalansu? A hakikanin gaskiya tambaya biyan farko, rashin imani ne? Eh, akwai raunin imani, shi yasa ba sa kishin matansu. Rashin fahimtar addini ne? Kwarai da gaske, wannan shine tushen farko. Domin dukkan mutumin da ya fahimci addini dole zai tsare matarsa. Rashin fahimtar addini ne, rashin karatun addini ne. In kana neman dalili na uku bayan raunin imani, bayan raunin ilimin addini, sai kuma fifita al'ada akan addini, baiwa al'ada muhimmanci. Domin al'adance an saba kanin miji ya shiga gidan matar wansa ya yi wasa da ita, har ma akwai wasan kanin miji, sai ta kokowa duk babu komai. Ya zauna ya yi hira, ya yi mata tsawa, ta dafa masa abinci, ta yi wanka a gabansa tana shafa mai, ta canza kaya, duk ba zai tashi ba. Kuma gashi baligi ya zura mata ido ko kiftawa baya yi. Duk kuma al'adance ko da mijin ya zo baya jin haushi. Wannan kaga al'ada ce, maguzanci ne, baya da alaka da addinin musulunci. Ga ka'ida ta addinin musulunci, ba wanda zai shiga wajen matarka sai kai ko muharraminta. Muharraminta wanta ko kaninta, uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. Amma kai wanka ko kaninka ba muharraminta ba ne, don haka haramun ne ya shiga wajenta sai bayan ta sanya hijabi, ta sanya kaya, ta suturce kanta. Haramun ne ya shiga wajenta a cikin wani hali da ba wannan ba. Haramun ne ya zauna su hira, haramun ne ya zauna su ci abinci tare shi da ita. Wannan bai halarta ba ta kowace irin fuska. Wannan al'ada ce ba addini ba ne ba. Da haka ya kamata mutane su kiyaye wannan. Manzon Allah ya razana, ya ce da yus ba zai shiga aljanna ba. Idan an ce da yus shine mutumin da baya da kishi, allazi yuqirru al-fahishata fi ahlihi, mutumin da yake tabbatar da alfasha ga ahalinsa, mutumin da baya kishin matarsa, baya kishin kanwarsa, baya kishin kyarsa, baya kishin yarsa, dukkan wata muharramarsa ko matarsa baya kishin ta. Bai damu ba ya ga wani ya kama kogon yarsa sun wuce, ko wani ya killata da yarsa ko yarsa ko kanwarsa, duk bai damu ba. Wannan addayus kenan, ba wai sai mace kadai ba. Dukkan wata wadda kake da iko da ita, baka damu ba wani ya killata da ita a wurin da wani tsautsayi na iya faruwa, kuma ba tare da kai ka ji wani kaikai ba, manzon Allah ce ba za ka shiga aljanna ba. Da haka ya kamata ya hasara. Kanin miji in dole ne sai ya ci abinci a gidanka, a dafa abinci a sa a cikin kwano, a turo yaro ya kawo masa soro ya ɗauka. Wannan shine gaskiyar labari. Wace sai ya shiga ciki, a miƙo masa soro ya ɗauka. In kuma ba yaron da zai turo, abin da aya take wai za su altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. In za ku tambayi wani abu, ku tambaya ta bayan katanga, ku tambaya ta bayan kyaure, min wara'i hijab. Yazo ce assalamu alaikum, ta ce wa alaikum assalam. An gama abinci, ta ce eh, to a miƙo mun, ta ce to tsaya nan. Ya tsaya, ta miƙo kwanan ya ɗauka, amma bai shiga ciki ba. Waye ce shiga ciki? Wa ba shi izini? Wa ba shi lasisi? Wannan a addinin take nan, in muna zama na addini. Sai dai da kayan haka za a ce kun bata da dangi, za a ce ka fifita matarka akan ƴan uwanka. Duk wannan magana da tashin tashina za ta taso, za a yi ta gutsuru ma, a je can, a je can, a ce amma kai ba ruwanka, addini kake yi, addini kake yi.
Ba za ka tsaya ba wai don gudun kar a ce ka fifita matarka akan ƴan uwanka, wai shikenan ka saba dokar Ubangiji. Kirawo ƴan uwanka ka zauna da su kai musu bayani. Zama muke na addini ba zama na al'ada ba. Ita mata ta ce tana da wani hurumi nata, ko ƴan uwana ne kuna da wani hurumi naku. Ita ba za ta ce ta hurumin ƴan uwana ba, kuma ba za ku ce ta hurumin matata ba. Duk abin da yake lalata aure ko kuma yake lalata zumunci a ƙasar Hausa gaba ɗaya shine ko dai ita mace ta shiga haƙƙin ƴan uwa ko ƴan uwa su shiga haƙƙin mace. Wai suna ganin tunda su naka ne saboda haka su ne a ala, sai su manta da cewa ita ma tana da haƙƙi. A yau ko uwa da ta haife ka, ai ta san cewa matarka tana maka amfanin da duk duniya ba mai maka sai ita kaɗai. To sai uwa mahaifiyarka ta kiyaye wa matarka wannan mutuncin, ta kiyaye mata wannan hurumin, kar ta shiga hurumin matarka. To ita kuma mata ya kamata su san cewa uwa ce ta wanke ka ka zama mutum kafin ma kowa ya san ka ka zama mutum, ita ce ta san ka a matsayin mutum kana ɗan kankanin ka. Da haka ita ma kuma sai ta kiyaye wannan haƙƙin, kowa ya tsaya daidai iyakarsa. Kada uwar miji ta zo ta shiga gidan ɗanta ta hana shi sakewa shi da matarsa. Da ya taho da bakan leda tana bincike me ya so wa matarsa, kila ya so balangu za su ci a ɓoye, ya so tsira, ina ruwanki? Ke ma mijin naki ba kun ci tsire ba a ɓoye lokacin nan, dan me kuma yanzu shi ba zai ci ba naki yanzu? Ke kin ci naki lokacin kina cikin budurcin ki, kina cikin yarintarki, ki ma ki ƙyale shi ci tsire da matarsa mana sai me? Ke yanzu hakorin ki ba zai ci balangu ba, ƙyale shi ya ci balangu da matarsa mana, dan me zaki shiga? In ya ci tsire da matarsa ke ma ba sai ya so miki goro ba? Me da jin haushi a ciki? Kuma yanzu ke ba farin cikin ɗanki ba ne ba? Wallahi abin farin cikin ki ne ya so tsire zai shiga cikin ɗaki da shi da matarsa, yana ci suna ci suna raha suna tafawa suna dariya. In bai yi wannan ba zai je cikar da karuwa a waje. Ashe ke wannan matar yar arziki ce, ta tsare ɗanki a gida bai tafi yawo wajen karuwa ba. Ashe wannan matar ci mata albarka zaki. Har ta tsare ɗanki zai ci balango a gida, zai ci tsire a gida, zai ci farfesu a gida, zai ci waye a gida. Sai ki farin ciki ga wata ta tsare ɗanki a daidai lokacin da 'ya'yan waɗansu suna wasan gaririya a kan titi. Sai ki gode ma Allah kan wannan. Amma sai wata uwar ta shiga ta yi fiti-fiti, sai ta hana ɗan sakat, ta hana matar sakat. Wa ya saki? To a nan gurin ya kamata kowa ya tsaya ya san matsayinsa, uwa ta san matsayinta, shi miji kuma ya yi wannan siyasar ta gudanarwa. Kada uwa ta matsa ya cuci ƴarsa, ƴar wani da ya auro, shi ma wata rana za a aure ƴarsa, ba zai kuma so a cuce ta ba. Sannan kuma kar matarsa ta sa ya cuci mahaifiyarsa. Mahaifiya ya zauna da ita, a yi hira da ita na uwa da jin kai, me take so, me take buƙata, bukatun da ya kamata a yi mata na daidai nata, daidai shekarunta, daidai abin da ya dace a yi mata. Mata kuma a yi mata nata, daidai nata, daidai shekarunta, daidai ƙuruciyarta, daidai amfanin da take wa shi miji, kowanne nashi. Amma zalunci ne uwa ta ce ba za a yi wa mata ba, ko mata ta ce ba za a yi wa uwa ba. Wannan shine zalunci. A nan gurin da ya kamata wato ainihin mu gudanar da gidajenmu bisa ga tsari na addini, ba bisa ga tsari na al'ada ba. Al'adan nan na wasan kanan miji da kowa ya shiga gidanka da matarka ta killata da waɗani, wani lokaci ta killata da lebura, wani lokaci ta killata da direba, direba ya tuka ta daga shi sai ita kadai, daga nan zuwa Abuja, daga nan zuwa Kano, daga Kano zuwa Sokoto, daga Sokoto zuwa Kano, daga Kano zuwa Kaduna, daga Kaduna zuwa Abuja. Wannan fa bai halatta ba cikin addinin musulunci, bai halatta ba. Dan dai direban nan ba muharrami ba ne ba, ba kanan Jibrilu ba ne, ba kanan Mika'ilu ba ne ba. Zai yi sha'awata, za ta yi sha'awarta. Dan girman Allah idan direba ya tuka mace tun daga Kano zuwa Abuja awa 4, ta sha koko da safe a gida kafin ta fita, ko ta ci abinci, dole za ta ji buƙatar shiga ban ɗaki, bawali ko wani abu, sai ta cewa direba mai, ta ce masa me ko faɗa. In mijinta ne komai za ta faɗa, komai ta ga dama za ta faɗa, amma ta cewa direba ina jin me, ai abin kunya ne ta faɗi wannan. Rashin mutunci ne, kaskanci ne matarka ta faɗawa direba wannan, ko ƴarka baliga ta faɗawa direba wannan. In kana da kunya, in kana da kishi, wannan bai dace ba. Wannan communication din ya gudana tsakanin matarka da direba bai kamata ba. Wannan sai da kai, ko da ɗanta da ta haifa, ko da wani wanta ko ƙaninta. Wannan a sake za ta iya faɗin komai. Ko cikin ta ya ɓaci za ta ce gudawa nake ji, ƙaninta ne, wanta ne, ɗanta ne, mijinta ne, ba komai ba ne ba. Amma dan Allah ya za ta faɗa direba wannan bayanin. Haka kawai direba bayan ya je ya ajiye ta, ya je ya zauna ya ce matar oga da muka taho.
Wallahi tallahi, yayi ta terere, yayi ta ba da bayani, ayi ta hira ana buga kafa. Kai wannan mutuncin ka ne a ce matar Alhaji da aka taho, matar oga da aka taho, matar waye da aka taho, yayi ta ba da bayani. Ai ya kamata ka ji kishi. Da sanya hoton mata a falo, gaskiya wannan shi ma duk bai dace ba. Mutum ya kawo matar hoton matarsa a falo ce, hoton da yayi kyau kuma gashi ta sa kaya da ta ado ta sa a falo, duk wannan bai dace ba. Kana tallata matar ka ne. Ko musamman a yanzu zamani na fitina, wani ya ƙoƙarin ya san lambar wayarta ya rinka buga mata waya. Wannan duk fitina ce. Ya kamata ya kiyaye. Wannan baiwar Allah dai mun karanta wasikar ta, kuma ta rubuto wasikar ne ta kanas ta Kano tun daga Kano, sunanta Amatullahi daga Kano, mun karanta wasikar ki. Waɗannan wasiƙu na ƙarshe ba tambayoyi ba ne ba, bayanai ne. Bayani na farko wannan yana cewa su ɗalibai ne da aka ɗauke su domin a tura su ƙasar waje su je su yi karatu na koyon tuƙin jirgin sama. Bai faɗi ƙasar ba. Tun shekarar 2003 aka tabbatar da tura su wata ƙasa a waje, kuma aka yi ta fafutukar neman biza, sun samu biza ɗin, amma kuɗinsu har yanzu ba a saki kuɗinsu na su tafi ba zuwa waccan ƙasar. Da haka ya rubuto wannan takarda zuwa ga gwamnatin jihar Borno, ya nemi kuma a karanta gwamnatin jihar Borno ta ji. Ina jin gwamnatin ta ji insha Allah. Wannan kuma daga Foundation for the Generation of Peace. Foundation for the Generation of Peace suka ce suna faɗakarwa ne game da yawa daga cikin al'ummar musulmi da suke kai photocopy wuraren waɗanda ba musulmi ba, wanda galibi su kuma idan an kai musu photocopy ba sa lura da takardu wanda yake akwai ayoyin Alkur'ani ko da hadisi a ciki. In an samu dameji jefar da su suke ko a tattaka su, wanda ya kamata a ce wato ainihin waɗannan sana'o'i kansu musulmi sun shiga cikin su sun yi kaka gida. Sannan idan musulmi zai kai takardarsa wadda za a yi masa photocopying, ya nemi dan uwansa musulmi da ke yi dan kare alfarmar takardar da ke ɗauke da aya ta Alkur'ani ko hadisin manzon Allah. Wannan faɗakarwa ce mai muhimmanci. Wannan dan uwa kuma yana magana ne akan cewa yana zuwa karatu nan masallacin, amma jiya ko shekaran jiya an sace masa mashin ɗinsa A100 Jantin kamar yadda ya rubuto. Da haka abin da yake buƙata ga yan uwa su taya shi da addu'a Ubangiji ta'ala mayar masa da abin da ya fi alkhairi, domin da wannan mashin ɗin nasa yake yin amfani wajen zirga-zirgar kai ƴaƴansa makaranta, yana da ƴaƴa shida. Wajen zirga-zirgar kai su makaranta nesa, wanda in ba da mashin ɗin ba ba zai iya kai su ba. Da haka yake roƙon yan uwa da su taya shi da addu'a cikin wannan azumi, Ubangiji ta'ala ya ba shi ikon sayan wani mashin ɗin da zai maye gurbin wancan da shi. Akwai wanda kuma ya yi tambayar, waɗanda suka yi tambayoyi da dama, me yasa ba wanda yake halarta wurin karatu sai yara? Haka wani ya ce. Wanda ya rubuto wannan takarda shi kuma daga Kaduna ya rubuto ta. Yace shi ya ga idan an nuno talabijin din wanda yake idan an nuno hoto waɗanda yake gani duk matasa ne, duk yawanci kawunan ku ba hula, haka ya ce. Ina jin abin da yake faruwa shine kyamara takan ɗauki wanda suke cikin masallaci ne. Kuma mahalarta wannan karatu na cikin masallacin nan ina jin kila ɗaya ne cikin huɗu na adadin mahalarta wannan karatu. Kusan kashi uku cikin huɗu duk suna waje. Kuma galibi wanda suke cikin matasa ne, tunda su suna tahowa tun ƙarfe 2, karatun da za a fara ƙarfe 4 na yamma, waɗansu tun kafin ƙarfe 2 sun zo nan gurin. Dattijai kuma da manya da ma'aikatan gwamnati galibi sai an tashi daga ofis kafin su zo masallaci ya cika, galibi suna daga nan gurin. Ina da akwai wata rumfa a nan da muka sa mata suna Senate ta dattijai, galibi suna daga nan, ko da yake akwai waɗansu daga nan gefen Senate ɗin da sauransu, sannan akwai waɗansu daga nan, akwai waɗansu daga waje. Wannan dai shine sirrin da yasa kafin dattijai ko magidanta su zo masallaci ya riga ya gama cika da matasa. To kuma wannan wata bushara ce yake nuna cewa za a daɗe ana yi. Kullum kaga taron matasa ɗin sai ga za a daɗe ana yi. Duk wanda ya fara yanzu yana shekara 17, yana shekara 19, ya fara daga yanzu, kaga za a daɗe ana yi kenan. Ko ba haka ba? To ku yi kabbara sai mu ci gaba. Yawwa, to bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. في ستة يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Ubangiji ce inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard. Inna rabbakum, lallai Ubangijinku, mahalicinku wanda ya samar da ku daga babu, Allahu shine Allah, allazi khalaqa as-samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da kasai, sama ɗaya ɗaya guda bakwai wata saman wata, ƙasan ma ɗaya wata ƙasan wata, su ma guda bakwai. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ya halitta sammai guda bakwai sai bakan wata saman wata, ƙasa kuma wata ƙasan wata, domin ya nuna shi mai cikakken iko ne, domin ya nuna shi mai cikakken kudura ne. Lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin, cikin kwanaki guda guda shida. Waɗansu malamai suka ce ayyam ana nufin awqat, domin yutlaqul yawm wa yuradu bihi al-waqt. Akan ce al-yawm ana nufin lokaci, lokacin nan ko minti 10 ne, lokacin nan ko awa 1 ne ko awa 2 ne, akan ce yawm ana nufin lokaci. A wani lokacin kuma akan ce yawm ana nufin min tulu'i shamsi ila ghurubiha, daga hudowar rana zuwa faduwarta. A wani lokacin kuma akan ce yawm ana nufin min tulu'il fajr sadiq ila ghurubi shams, daga lokacin da alfajr na gaske ya hudo zuwa lokacin faduwar ƙwallon rana. Wannan shine yawm. Ubangiji ta'ala ya halitti sama guda bakwai, kasa guda bakwai fi sittati ayyam, ko kace cikin lokuta shida, ko kace cikin kwanaki shida. Idan an ce kwanaki shida, ana nufin a tsawon lokacin da bai wuce kwanaki shida ba. Ya yi haka domin yi nuna wa mutane hikimar bi sannu, domin inda ya ga dama zai iya halittar su cikin kiftawar ido. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Idan ya so faruwar abu sai ya ce da abin kun. Malamai suka ce kafin kaulasan da rufa'a ya daure nu'ara abin ya faru. Fayakunu, kawai sai kaga abin ya faru. Amma yayi bi har cikin kwanaki shida domin ya nuna wa mutane hikimar bi sannu sannu. Sun mastawa alal arsh, sannan sai daidaita akan al'arshi, daidaituwa irin wadda ta dace da shi subhanahu wa ta'ala. Yughshil lailan nahara, yana lullubar da dare akan yini. Abin nufi yakan kawo dare don ya sitirce yini da shi, shine yughshil lailan nahara. A wata qira'a yughashshil lailan nahara, yatlubuhu hasisan. Yatlubuhu a nan wurin dole akwai alfa'il akwai almaf'ul. Wanne ne yatlub, wanne ne kuma almatlub? Dole akwai at-talib akwai almatlub. Wa ke nema, wa ake nema? Dan haka yatlubuhu, wato shi dare yana neman annahara yini, hasisan da gaggawa. Dare na neman yini yayi maza ya bashi waje da gaggawa. Shi ke sa kafin rana ta kammala bacewa duhun dare ya fara zuwa, saboda yana neman ya halifance shi cikin gaggawa. Washamsa wal qamara, wannan washamsa da kuma wal qamara da wan nujuma, dukkanin waɗannan an yi atsafin su ne akan as-samawati da kuma al-arda. Kamar yadda khalaqa as-samawati, kamar yadda yake khalaqa al-arda, to kuma haka khalaqa shamsa wa khalaqa al-qamara wa khalaqa an-nujuma. Ya halitti sama, ya halitti ƙasa, to haka ya halitti ƙwallon rana, ya halitti wata, ya halitti an-nujum, taurari. Wannan ita qira'atul jumhur. A wata qira'ar daban, qira'ar Abdullah ibn Amir ash-Shami, wash-shamsu wal qamaru wan nujumu musakkaratun bi amri. Sai zanto ash-shamsu a nan gurin mubtada ne, wal qamaru ma'tufun alaihi, wan nujumu ma'tufun alaihi, Musakkaratun sai zanto khabar ɗinsa kenan. Musakkaratun bi amri, wato kenan da rana da wata da taurari musakkaratun ababan horewa ne bi amrihi da umarninsa subhanahu wa ta'ala. Sakkara shamsa wal qamara da'ibain, sakkara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain, wa sakkara lakum al-laila wan nahar. Ubangiji ya hore rana, ya hore muku wata, su zanto masu dimantar aiki, ba sa fashin hudowa, ba sa fashin kunnowa, kullum za su hudo subhanahu wa ta'ala. Ala, ku saurara ku ji, lahul khalqu wal amru, lahul khalqu, halitta gaba ɗaya ta saki, shi kadai ya halitta ba tare da wani ya taya shi ba, ba tare da wani ya tallafa mishi ba, ba tare da wani ya taimaka mishi ba. Wal amru, lamarin gudanar da halittar kuma nashi ne, shi kadai yake gudanar da halittar ba tare da taimakon kowa ko shawarar wani ba. Tabarakallahu rabbul alamin, albarkatun Allah sun yawaita, shine ma'anan tabaraka, albarkatunsa sun yawaita, ma'ana takasara khairuhu subhanahu wa ta'ala, alkhairansa sun yawaita. Rabbul alamin, ubangijin halittu, shi kadai yake ubangijin halittu. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ud'u rabbakum, ku roki Ubangijinku ya ku bayi, tadarruan, kuna masu kaskantar da kai gare shi, domin at-tadarru daga ad-dara'a ne, ad-dara'a shine az-zulm, wato kaskantar da kai. Wa khufiya, a wata qira'a wa khifiya, da yawa kha'un din kasra, ko ka ce khufiya ala wazni fu'la, ko ka ce khifiya ala wazni fi'la, dukkanin sa ne daga al-khafa ne, ɓoye abu, rashin fito da shi fili. Ud'u rabbakum, ku roki Ubangiji, tadarruan, kuna masu kaskantar da kai, wa khufiyan, kuma a ɓoye da ƙaramin sauti, da karamar murya. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Ubangiji baya son masu ƙetare iyaka. Wato kenan addu'a ana buƙatan sassauta murya. Malamai suka ce saboda a cikin sassauta murya akwai nesanta kai da gariya, dan a cikin bayyana murya akwai nuna riya. Sannan a cikin sassauta murya akwai imani da ɗaya daga cikin sunayen Allah, shine alqaribu, Ubangiji makusanci ne. Domin idan ka ce sai ka ɗaga murya to ka ɗauka a nesa yake, shi kuma ya ce a'a, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Makusanci ne shi, tunda makusanci ne rada mata wadatar, rada ta wadatar, ƙaramin sauti ya wadatar, ba sai ka ɗaga murya ba. Shi yasa ya yabi Zakariya alaihi salam lokacin da ya kiraye shi yana mai sassauta murya wajen kiransa ba tare da ya ɗaga murya ba, don wannan shi ke nuna ladabi tsakaninka da Allah. Zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya iznada rabbahu nida'an khafiya, ya kiraye shi kira boyayye, ba wanda ya ji daga shi mai kiran sai wanda aka kira Allah ɗin, wani bai ji ba. Nida'an khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Duk wannan aboye yayi ba a fili yayi ba, amma Allah ya hikaito ya ba mu labarin me ya ce, ba dan Allah ya faɗa ba da ba mu san me ya ce din ba, tunda ya kira a ɓoye. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku roƙi ubangijin ku ko ku kirayi ubangijin ku kuna masu kaskantar da kai a gare shi, sannan kuma kuna masu sassauta murya wajen kiransa. Ubangiji ta'ala baya son masu ta'addanci ko masu daga murya. Malamai suka ce yana daga cikin ta'addanci a babin addu'a mutum ya daga murya lokacin da zai kira Ubangiji, wannan ta'addanci ne. Yana daga cikin ta'addanci a lokacin addu'a da ƙetare iyaka a lokacin addu'a, ya zanto mutum ya roƙi abin da Allah yake banci annabawa da shi. Mutum ya ce ya Allah bani aljanna irin ta annabi Muhammad, ya Allah bani aljanna irin ta Annabi Musa, irin ta annabi Dauda, irin ta Annabi Yusuf. Wa dai kai da aljannar annabawa? Kai dai a baka aljanna amma ba irin tasu ba. In har kai haka to kai ta'addanci. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Allah ko baya son yan ta'adda a cikin addu'a. Ina fata an fahimta. Da haka sai ka roki daidai matsayinka. Ina cewa Allahumma inni as'aluka qasran fil janna ala janbiha al-ayman, sai ce wa hadha min al-i'tida'i fi du'a. Yace ya Ubangiji ina roƙonka wani katon gida a aljanna daga gefen dama dama.
Sai ce wannan ta'addanci kenan a addu'a. Kai dai ka roki aljannar kawai, amma sai ka innahu la yuhibbul mu'tadin, Ubangiji ta'ala baya son masu ta'adda. Ya ƴan uwa, wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi guda bakwai da ta tabbatar da cewa Ubangiji ta'ala yayi istiwa'i akan al'arsh, ya daidaita akan al'arshi daidaita da ta dace da shi, tunda ya ce sun mastawa alal arsh. Mun sha faɗa a duk lokacin da dangantaka ta kawo in mun wuce akan irin ayoyin ire-iren su cewa lafazin istawa a larabci yana ɗaukan ma'anoni, domin lafazin istawa ko dai yayi ta'addi da ila, a sami istawa ga ila ta biyo bayansa, wannan lokaci sai zanto ma'anarsa shine qasada. An gane ko? Qasada. Thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bi kulli shay'in alim. Istawa ila samai bi ma'ana qasada, sai Ubangiji ya nufaci sama ya halitte su, ma'ana bayan ya kammala halittar ƙasa. An gane ko? Sai ya nufaci sama ya halitti sama. Kaga alqasdu kenan ma'anan istawa. Sannan kuma istawa yakan zo shi kadai ba tare da ila ko ala ba. A irin wannan lokaci ma'anarsa sai ya zanto ya dullu alal kamal, yana nuna kamala. An gane ko? Walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Wastawa atainahu, ba ce ba istawa ala ko astawa ila. Atainahu hukman wa ilma, ma'ana istawa bi ma'ana kamula badanan wa aqlan, yayin da ya samu kamala ta hankali, ya samu kamala ta jiki, atainahu hukman wa ilma, sai muka bashi hukunci shine annabta, sai muka bashi ilimi shine wahayin da muka saukar a kansa. Kaga a nan gurin istawa bi ma'ana kamula kenan. Amma idan istawa ya zo bi ma'ana ala, to wannan ya dullu alal uluwi wal irtifa, yana nuna ɗaukakuwa akan abu, abu kaza ya ɗaukaku akan kaza. Wallazi khalaqa al azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mat rabbikum idza stawaytum alayhi wa taqulu subhana allazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Kaga nan gurin litastawu ala zuhurihi thumma tadhkuru ni'mat rabbikum idza stawaytum alayhi. Kaga a nan istawa dai yayi ta'addi da mi ala, litastawu ala zuhurihi, dan ku daidaita akan gadan bayan dabbar da kuke kai. Kaga ya nuna kuna kai, dabbar tana kasa, ko kuna kanta tana, kuna samanta tana kasan ku. Thumma tadhkuru ni'mat rabbikum idza stawaytum alayhi wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Ibn al-Arabi, ɗaya daga cikin malaman lugha da ake hujja da zantukansu a cikin kowane kamus na larabci, ya ce duk lokacin da istawa yayi ta'addi da ala, la yadullu illa ala al-uluwi wal irtifa, baya nuna wata ma'ana a larabci sai ya ɗaukakuwar abu kaza akan kaza, ɗaukakuwar kaza akan kaza. To wannan ko shine ya zo a nan gurin, inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala al-arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal-qamara wan-nujumu musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalq wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Wurin farko kenan. Wuri na biyu cikin suratu Yunus, inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh yudabbiru al-amr ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Wuri na uku a cikin suratul Ra'd, Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Daga nan sai wuri na huɗu cikin suratu Taha, ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Daga nan sai wuri na biyar cikin suratu Al-Furqan, Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arshi ar-rahman fas'al bihi khabira. Daga nan sai wuri na shida cikin suratul Sajda, Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun yudabbiru al-amra min as-sama'. Daga nan gurin sai wuri na ƙarshe na bakwai Cikin suratul Hadid, huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. A ko ina ya ce sun mastawa 'ala al-arsh, a ko ina ya maimaita wannan har sau bakwai. In so ɗaya kaɗai ya faɗa ya zama hujja, amma ya faɗa har sau bakwai dan ya ƙarfafa ma'anar cewa ya daidaita akan al'arshi. Sannan idan matambayi ya tambaye ka tsakanin sama da ƙasa ina aka fara halitta, sai ka ce me? Ƙasa. Sai aka halitti ƙasa. Wa ya halitte ta? Ubangiji. Ma'ana lalle kenan da babu sama babu ƙasa a lokacin kuma akwai Allah. To sai ya halitti ƙasa kuma sai ya buƙaci wani wuri a cikinta, sai ya buƙaci sama, sai kuma ya buƙaci wani wuri ko mahalli a cikin sama. Ashe ya buƙaci, ya halitti sama da ƙasa ba ya da buƙatan sama da ƙasa. Yana fata an fahimta. Kenan itikadin ka cewa yana ko ina, ma'ana a nan cikin sararin duniya, yana nan masallacin, yana masallacinka, yana zawiyarsa, yana turansa, yana ƙofar gidansa, da Allah yana ko ina fa kenan. Waɗannan wurare mu ne muke da buƙatar su, mu muke da buƙatar masallacin nan, mu ne wannan masallacin ke mana rumfa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana nan tun ba waɗannan wuraren. Ya halitta sama ƙasa ya faɗi me yasa a ciki, ya halitta sama ya faɗi me yasa a ciki, sannan kuma yana can saman sama inda baya da buƙatar komai, amma komai yana da buƙatar sa. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Kasa din kenan da abin da ke cikin ta gaba ɗaya, halittar ƙasa kwana biyu, halittar abin da ke cikinta na duwatsu da fadamu da ƙoramu da ma'adanu da Allah ya zuba, baraka fiha, albarkatu da ke ciki, rijiyoyin man fetur ɗin da ke ciki, gwalagwalai da ke ciki, da duwatsu da suminti da siga da komai da ke ciki. Baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, wurare na albarkatun noma gaba ɗaya su ma cikin kwana biyu, fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin. In ka hada huɗu kenan, da guda biyun farko na halitta, guda biyun na biyu kuma waɗanda ya shafi mai aka sa a ciki. Sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun, daga nan sai nufaci sama kuma. Wa hiya dukhanun, a lokacin sama ta yi kama da sinadarin da zaka kalla, inda zaka kalli sama yayi kama da hayaki. Ba wai ana nufin saman hayaki ba ce, ta yi kama da hayaki ga mai kallon ido, ga mai kallo da idansa. فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن سبع سماوات في يومين. Ya kammala sama cikin kwana biyu, halittar ƙasa kwana biyu, albarkatun da ke cikin ƙasa kwana biyu, halittar sama kwana biyu, idan an haɗa nawa? Shida. Fi sitati ayyamin din kenan. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha wa hifza zalika taqdirul aziz al-alim. Wane mutum? Zalika taqdirul aziz al-alim. Wannan kaddarawar al-aziz kenan kuma al-alim. Al-azizun da ba abin da ke gagararsa, al-alimun da baya manta komai, baya jahiltar komai. Zalika taqdirul aziz al-alim. Bayan yayi wannan, kaga kenan ga ƙasa guda bakwai, ga sama wata saman wata. To a saman waɗannan sammai sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala yayi kursiyu, wanda girman kursiyu kuma ya fi girman sammai. Waɗannan sammai su kuma girman su ya fi girman ƙasa. Kuma saman yadda suke, ta farko ita ce ƙarama, ta biyu ta fi ta girma, ta uku ta fi ta biyu, ta bakwai ta fi dukkan su. To idan ka haɗa kursiyu shi kuma shi kaɗai halitta ne, shi kuma ya fi dukkan waɗannan sammai ɗin guda bakwai ɗin girma. Da nassin Alƙur'ani, wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda. Kaga wasi'a kursiyuhu, kaga kursiyu ɗin ba shine fa'il ba, ya yalwaci as-samawati, ba mafu'ulan bihi ba ne ba a nan gurin, tunda ana masa mu'amala na jam'ul mu'annas salim, ba haka ba ne ba.
Wal arda, kaga shi ma nan ma'ana girman kursiyu kadai yafi girman saman bakwai da kasan bakwai gaba ɗaya. To a saman kursiyu kuma sai wani tafkeken ruwa, wani teku. Teku ƙato wa ke riƙe da shi? Ubangiji ta'ala. A saman tekun kuma sai al'arsh, wanda shi al'arshi kuma ya fi kursiyu girma. Kar ku manta kursiyu ya fi sammai da kasai girma, shi kuma al'arshi kuma ya fi kursiyu girma. Da aka kursiyu a al'arshi aka siffanta shi da siffa uku cikin Alqur'ani: al'arshil azim, al'arshil majid, al'arshil karim. Duk cikin ayoyin Alqur'ani. Eh, ko ka ce al'arshil majid, ko ka ce al'arshil azim, ko ka ce al'arshil karim. Ai ka tuna inda ayoyin suke. Al'arshil karim cikin suratul mu'minun, kada aflaha al-mu'minun, ba na so in kawo tun da sauri muke. Al'arshil majid wannan arha ce ai, was sama'i zatul buruj, ko ba haka ba? Al'arshil azim cikin suratul naml, ko ba haka ba? Ko cikin izfin qalu anu'minu laka wa tabaka larzalun, ko ba haka ba? To kaga a nan gurin waɗannan saboda girman al'arshin aka bashi azama, aka bashi alkaram, aka bashi almaj, saboda ya fi dukan waɗannan. Allah ya ce wa kana arshuhu alal ma'i, shi al'arshin akan ruwa yake. To kuma sai ce shi Allah ya daidaita akan al'arshi. Kar ka manta daidaita wadda ta dace da shi, ba daidaita irin tawa akan kujera ba, domin daidaita ta akan kujera sai ya daidaita, ya daidaita. Ta yaya ya daidaita ba mu sani ba, shi biyo kansa sani. Wani ya ce mun yi masa mahalli, sai mu ce ina mahallin? Inda a ce daidaita irin ta wani akan kujerarsa, irin ta wani akan tabarmarsa, to mun yi masa mahalli kenan. Amma ba irin ta wani akan tabarmarsa ba, ba irin ta wani akan kujerarsa ba. Daidaitar da shi ya faɗa, amma mu ba mu santa ba. Wannan ita ce, wannan shine mazhabin Ahlus sunna wal jama'a. Saboda haka duk wanda ya kaito wani abu ba wannan ba ga Ahlus sunna wal jama'a, to ya yi musu kage. Wannan kuma shine sahabbai suka tafi, shi tabi'ai suka tafi, shi tabi'u tabi'in suka tafi, shi Imamu Malik, Imamu Darul Hijra ya tafi akai, shi dukan almajiran suka tafi akai, shi Imamu Abu Hanifa ya tafi akai. A nan gurin na sha karanto mana hadisi akai, na sha karanto mana ayoyi, yanzu magana ɗaya kawai zan ruwaito, ɗaya daga Abu Hanifa, ɗaya daga Imamu Malik, domin a immatul mazahib. Banda wannan ba zan ƙara kowace magana ba. An tambayi Imam Malik, Abdullahi ibn Nafi ya ce da mu, qala Malik ibn Anas. Malik ibn Anas ya ce Allahu fis sama, Ubangiji yana sama, wa ilmuhu fi kulli makan, amma ilmin sa yana ko ina, la yaqalu minhu shay, babu inda ilmin sa bai kai ba. Kaga wannan asar ne daga Imam Malik ibn Anas. Akwai asar na Imam Abu Hanifa, a Nu'man ibn Sabit. Mai ruwaya daga wajensa shine Abi Muti Al-Hakam ibn Abdullah Al-Balkhi, ya ce sa'altu Aba Hanifa amman yaqul la a'rifu rabbi fis samai aw fil ard. Wani mutum ya zo ya ce da Abu Hanifa, ni ban san ba a ina Allah yake, ko a sama ko a ƙasa, wallahi ban sani ba. Idan mutum ya faɗa wannan, me hukuncin sa? Fa qala, sai Abu Hanifa ya ce kad kafara, ya kafarta. Li'anna Allah ta'ala yaqulu, domin Allah yana cewa ar-rahmanu 'ala al-arshi sawa, Allah ya daidaita akan al-arshi. Yace wa arshuhu fawqa samawati, al-arshin sa ko yana saman sammansa. Fa qultu, sai nace innahu yaqulu, ai mutumin abin da yake cewa shine aqulu 'ala al-arshi sawa, na yadda ya daidaita akan al'arshi, walakin qala, sai dai yana cewa la yadri al-arshu fi samai aw fil ardi, wai shi bai san ba ina al'arshin yake, ko a ƙasa yake ko a sama yake, bai sani ba. Qala innahu idza ankara annahu fi samai faqad kafara. Yawa idan yayi inkarin cewa al'arshi a sama yake, to ya kafarta. Al'arshi a sama yake. Idan yayi inkarin wai bai san inda al'arshi yake ba, to ya kafarta ke. Ma'ana kun ji maganganun malamai, maganganu waɗanda suke abin nan. Wannan magana haka take duk inda zaka duba, ba fa wanda ya fara cewa wai Allah na ko ina da zatin sa sai Jaham ibn Safwan. Kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin littafin al-Jami' li ahkam al-Qur'an cikin tafsirin suratul Nisa. A nan gurin mun karanta shi a nan gurin. Sannan kuma Lokacin da waɗansu malamai suka je suka kai karan mu fadan mai martaba sarkin Kano, Allah ja zamanin sa. Aka je aka kai karan mu, aka ce Ja'far ya ce Allah na sama, yayi wane ne, yayi waye. Aka je aka tara mu da su, muka je suka taru, ba abin da suka fi sai tafsirin Qurtubi. Aka ce ka ce kaza, ka ce kaza, nace kun zalunce ni. Ni ba ni nace kamata yi ku ce na ce an ce. Na ce, na ce an ce Allah na sama. Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, malamai sun faɗa. Sai na buɗo littafin sai na karanta. Na ce ko dai ya zanto cewa mai littafin ya kuskure, ko kuma ni na karanta larabcin ba daidai ba. In na yi larabcin ba daidai ba sai a faɗa mu. In kuma na yi kuskure kuma sai a faɗa mu. In kuma mai littafin ne ya kuskure to kuma sai a faɗa dan a daina kawo littafin Najeriya ana sayarwa. A fadan mai martaba sarkin Kano, a gaban wamban Kano, wallahi tallahi haka aka. A lokacin me zai faru? Sai wani malami ya tashi, ba zan faɗa sunan shi ba dan karin masa fallasa. Sai ya tashi ya ce, a to yanzu kun gani shi an je an faɗa masa, ya shirya ya yi nazari, mu ba a faɗa mana ba, to mu ba mu yadda ba. Wai an faɗa mun wai na shirya na yi nazari. Wai su ba a faɗa musu ba suka shirya da wuri, da haka ba su kimsa ba. Wallahi lokacin nan ga wakili daga gidan rediyon Kano, ga wakili daga CTV, suka ƙwace kaset din na rediyo Kano da na CTV, suka hana a yaran ɗinsa mutane su gani. Wallahi tallahi haka aka yi, duk suna da rai, ba ɗaya daga cikin su da ya mutu, mutanen da nake magana a kansu. Mai martaba sarkin Kano na nan da ransa, Allah ja zamanin sa, Allah albarkaci zurriyarsa, Allah ya gyara bayansa. Wamban Kano na nan da rai, a gabansa aka yi, shi sarkin Kano ya cuta. Amma ka gani sai a zo a tayar da rigima, a ce wai za mu tayar da hankali. Shekara 10 inda za mu tayar da hankali da yanzu Maiduguri ba ta yamutse ba, da yanzu Kano ba ta yamutse ba. Amma sai wani ya je kai kara gidan gwamnati, wai za su tayar da hankali. Nan lokacin Ibrahim Dada suka je suka kai kara, nan lokacin General Abacha suka je suka kai kara, wai za a tayar da hankali. Hankalin wa aka tayar? Su ne hankalin su ya tashi tunda ba su da gaskiya. Eh, za a tashi hankalin wanda bai da gaskiya, ko shakka babu, tunda ya ɓoye yana nuku-nuku kuma an faɗa, kaga dole hankalin su zai tashi. Wallahi abin da aka yi kenan, suka ɓoye kaset ɗin, suka ƙi yadda jama'a su gani. To shikenan muka ce ayyo da gobe za ta yi halinta. Karatu ne ana nan dai ana yi. Mu dai duk abin da muka faɗa za mu ce ga littafi. Yanzu ba ga littafi ba ne ba, Mukhtasar al-Ulu lil Ali al-Ghaffar na Shamsuddin az-Zahabi. Wanda an yadda mutanen nan guda uku su ne rukunin hadisi. Idan aka ce Shamsuddin az-Zahabi, idan aka ce al-Imam al-Mizzi, idan aka ce al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, ba wanda zai ce wannan jahilai ne a duniyar hadisi. Duk wanda zai bincike akan ilimin hadisi sai ya koma littattafan waɗannan malaman a kowace jami'a, a kowane zaure, a kowane loko a duniya. Ina fata mun fahimta. To ku yi haƙuri. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Lalle Ubangiji ta'ala baya son masu ta'addanci. Wala tufsidu fil ardi.
لا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات. كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Ubangiji ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna a ban kasa bayan an inganta ta, bayan an gyara ita kasa din. Waɗansu malamai suka fassara cewa yana daga cikin barna a ban kasa mutum ya rufe rijiyoyi ya cike su bayan an tona rijiya, jama'a na amfanuwa da ruwan, ka je ka cike, ko ka sanya najasa a ciki, ko ka sanya wani chemical da zai ɓata ruwan a ciki. Wannan fasadi fil ardi kenan. La tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ka yi barna a ban kasa bayan an gyara ta. Ha kuma lalata cinnawa kayan amfanin gona wuta, wannan barna a ban kasa ne.
Haka kuma cinnawa kayan gwamnati wuta, wannan ma yana daga cikin fasadi a ban kasa, mutum ya cinna wani abu da sunan zanga-zanga. Domin idan mai mulki ya maka laifi, wannan kai da shi ne, amma lokacin da ka kona wata ma'aikata ta gwamnati, wannan kuma jama'ar ƙasa ka cuta, dan daga cikin kuɗin su ne za a ɗauka kuma a gyara. Shi wannan mai mulkin bai yi hasara ko ta sisin kwabo ba. Ha kuma lokacin da mutum zai zo ya kona daji, wannan ma fasadi fil ard ne. Dai idan ka kona daji, ka kona abincin dabbobi, ka kona yadda za a sami yanayi mai kyau, ka gurɓata yanayi gaba ɗaya, ka yi barazana da environment ɗin mutane, wanda wannan shi ma na daga cikin alfasadu fil ard. Allah ce la tufsidu fil ardi, kar ku lalata ƙasa ba'da islahiha, bayan an riga an gyara ta. Waɗansu malamai suka ce na daga cikin fasadi a ban ƙasa fasadi ta janibin addini. Ubangiji ta'ala ya halicci mutane kan fitra mai kyau, sai ka zo ka sunnanta wa mutane wata barna, ko ka kawo wa mutane wata bid'a, ko ka kawo wata barna da za ta yaɗu a tsakankanin jama'a sakamakon kai ne ka kawo ta, kamar gidajen sinima, kamar gidajen kallon bidiyo da ke lalata tarbiyyar yara ƙanana. Duk wannan yana daga cikin fasadi a ban ƙasa. Gidajen sinima da ke lalata tarbiyyar yara shi ma yana daga cikin fasadi a ban ƙasa. Haka rubuce-rubuce na Nobel, sawa'un na Turanci ko na Hausa, wanda suke ɗauke da salon soyayya wanda ke wargaza tsarin tarbiyyar mu, ya ci karo da al'adunmu, ya ci karo da koyarwar addininmu, wannan duk fasadi ne a ban ƙasa bayan an gyara ƙasa. Ha kuma fina-finai da za a shirya wanda suka ci karo da koyarwar addini, suka ci karo da kyakkyawan ɗabi'a, to wannan duk yana daga cikin barna a ban ƙasa bayan an gyara ƙasa. Dukkan dai abin da ba zai kawo gyaran mutane ba ta fuskar addini da ta fuskar ci gaban ƙasa, yinsa ya zama fasadi a ban ƙasa. La tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a. Ku bautawa Allah khawfan, kuna masu jin tsoron azabarsa, wa tama'an, kuna masu kwaɗayin ladansa. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Lalle rahamar Ubangiji qaribun, a kusa take, minal muhsinin, daga masu ihsani. A nan malamai suka ce akwai tambaya, dan me aka ce rahama sai kuma aka ce qaribun? Lafazin rahamatu muzakkar ne ko mu'annas? Mu'annas ne. To ba sai a ce ba qaribatun minal muhsinin, amma sai aka ce qaribun minal muhsinin. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. To me yasa aka ce haka? Malamai sun ba da amsa daban-daban, amsa ɗai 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 har guda 10, amma zan faɗi waɗanda su suka fi zowa kusa. Amsa ta farko da suke bayarwa, suka ce lafazin rahama a nan gurin ma'anarsa shine gufran. Gufran kuma muzakkar ne. To tunda ma'anarsa gufran, wal gufran muzakkar, kaga kenan sai a ce qaribun min al muhsinin kenan. Rahmatullahi bi ma'ana gufranullahi kenan. Rahmar Ubangiji ma'ana gafarar su kenan. Kusa yake ko kusa take, ma'ana min al muhsinin, daga bayi masu ihsani. Waɗansu malaman suka ce lafazin qarib ala wazn fa'il, wannan wazanin mimma yastawi fihi al muzakkar wal muannas, da muzakkar da muannas duk ɗaya ne a cikin sa. Akan ce qarib ana nufin namiji, akan ce qarib ana nufin mace, wannan shi ma ya halatta. Waɗansu kuma suka ce a'a, akwai bambanci ne tsakanin alqurbu na annasab da kuma qurbul masafa, qurbun nasabi da qurbul masafa. Me ake nufi da qurbun nasabi? Kusanci na dangantaka, da kuma qurbul masafa, kusanci na tazara, kusanci na rata. Kusanci na dangantaka kamar ka ce wance makusanciya ta ce, ya ta ce, kanwa ta ce, kanwar mahaifiya ta ce, to wannan dole ka kawo ta'u ta anis. An gane ko? Ka ce hindun qaribati, dole ka kawo ta'u ta anis. Amma idan ka kawo qarib, kana nufin qurbul masafa, kusanci na rata, dab da ni take, kusa da ni take ta fuskar gida, kusa da ni take ta fuskar shekaru, ta fuskar zamani, to wannan qurbul masafa kenan. In ka ga dama ka iya kawo ta'u ta'anis, in ka ga dama ka iya cire ta'u ta'anis, ba sai ka kawo ta ba. Ina fata an fahimta. Kaga a nan in sai guda biyu, tangardar da ake da ita ta haɗa ɗan wayoyin nan ba za ta bani sukuni ba, kuma ba za ta ba ku sukuni ba. Za mu tsaya a nan wurin, gobe sai mu tashi a kai, sai mu ɗaura akan abin da ya biyo baya. Gobe da safe idan Allah ya kai mu, akwai lacca da za a yi a nan masallacin wanda ta shafi mata. Taken laccar shine as-sabru alal bala, wato haƙuri akan bala'a bala'ai da Allah ke jarraban bayi. Za a yi ta ƙarfe 10 na safe a nan masallacin Alhaji Muhammad Indimi, ta shafi mata.
This is Al Ansar TV for Humanity.